Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Shirin da yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, wani lokacin ma yakan tsallaka ya zaƙulo masu kallon dambe. Kuma wannan shiri ne wanda yake bawa dama kowa na faɗin albarkacin bakinsa, babu zagi, babu karya darajar wani. A wannan lokaci ina tare da Ahmad Makera, mai sha'awar kallon dambe daga ɓangaren Gurmaɗa. Ahmad Makera, barkanka da wannan lokaci.
Barka da Aliyu Muhammad na jarida.
Na'am. Ahmad Makera, ina tare da kai. Na san akwai batu na abin da ya shafi cece kuce akan batu na Ali Kanin Bello da kuma hukuncin da shugaban Gurmaɗa Alhaji Ya Kashi Ankari suka ce za su ɗauka akan batun Ali Kanin Bello. Bayan wannan batu da shi shugaban Gurmaɗa Alhaji Ya Kashi Ankari ya faɗa, akwai wani bawan Allah wanda shi ma ya fito ya faɗi ra'ayinsa wanda ake kira Umar Sokoto. Ya kuka ji wannan batu? Saboda kuna ganin kamar wannan batu na shi Alhaji Umar Sokoto ya yi muku tsauri.
To da farko dai suna na Ahmad Makera, kuma ɗaya daga cikin mambobi na mabiyan shi Alhaji ya su kashan kari, kakaki kuma na Gurmaɗa na ƙasa da gaba ɗaya. So na ji bayani da shi wannan Alhaji Umar Sokoto ya yi dangane da ciyaman, bayanin da ya yi ciyaman na ɓangaren mu, wato Alhaji ya ne su kashan kari. To kamar yadda kace, gaskiya ya mana tsauri, dan ko bai ma kowa tsauri ba, ni dai a matsayina na kakaki na Gurmaɗa ya mun tsauri. So shine na ce to tunda wannan fili yana ba kowa dama ya faɗi albarkacin bakinsa, ni kaina zan yi ƙoƙarin in zo wannan tashar taku saboda in ɗauka albarkacin bakina da abin da na sani da abin da ya kamata in yi, kuma kare mutuncin mai gidana shi Alhaji ya yi su fashin kari, tunda mu mabiya ne a gurin shi.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Ahmad Makera, kafin ka ɗora, na san a cikin maganganun da shi Umar Sokoto ka tsinci wasu ƙwarorin magana wanda kake ganin su ne ku kuke ganin sun yi muku tsauri din. Wanne magana ne wanda kuke ganin ya yi tsauri a maganganun da shi Alhaji Umar Sokoto ya faɗa ba jamushe?
So maganganun suna da yawa, Aliyu Muhammad, sai dai wanda na tuna in yi raddi ko in sharhi akan shi.
Na'am.
Ko in mai da martani akan shi. A maganarsa ta farko da na tsinta wadda ta yi nake ganin ni a ɓangare na ko a magana ta yawon Gurma daga baki ɗaya, a maganar da yake cewa wai Alhaji ya yi su kashi a kari yaushe ya zo Gurma da koko wa ya san shi ko me ya yi.
Haka ne.
So wannan magana kaga magana ce wadda ta kamata a ce duniya ce kamata ma ta karya tashi shi Alhaji Umar ɗin. Ko ba ka ba? Dan shi ya san ƙarya yake, duk wani wanda yake ya faɗi ya san ƙarya yake. Dan da yi wannan bayanin da farko abin da ya kamata ya fara yi, ya faɗi gudunmuwar da ya ba wa wannan harkar ta dambe na farko kenan. Na biyu, idan har yana so a san shi ne, ya kamata ya fito ya nuna kanshi a idon duniya, duniya ta san shi. Kamar yadda ya ce wai ciyaman yana abu ne saboda a san shi, ba wai saboda shi yana yi abu ne. Wannan abun ba fa sallar azhar da la'asar ce ba, sha'ani ne na duniya na kuma ra'ayi. Akwai abubuwa da mu ɗan adam ke gabatarwa, akwai na ɓangaren naka nishaɗi, akwai abun da ya shafi ɓangaren abun da kake yi a sirrance naka. Wannan al'amarin idan ciyaman ya nuna bai yi laifi ba, saboda abu ne na duniya ake yin shi a idon duniya, kuma duniya ta shaida cewa ya taimaki wannan ɓangaren na dambe, kuma yana kan yi, kuma duk abin da taso yana yi, kuma mai yi. Abin da ya shafi ɓangaren shi Gurmaɗa, Jamus, kudu, kowane ɓangare ya taso yakan ƙoƙari ya ga cewa ya ba wannan abin gudunmuwa 100% wanda wannan ɓangaren ba za su rena ba. Kamar yadda shi kan shi baba na yan kudu ciyaman na Jamus zai ba da gudunmuwa a ɓangaren al'amari na Gurmaɗa da Jamus da kudu. Kamar yadda Alhaji Tanko a ɓangaren kudu zai ba da gudunmuwa idan abin Gurmaɗa ya tashi ko abin Jamus ya tashi. An zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya wanda tafiya ɗaya ce ake yi. So sannan bayani na biyu, bayanin da shi Alhaji Umar ke yi da cewa a irin yana nuna Alhaji ya yi magana a ɓangaren shi karan kanshi. Da a ce shi mabiyi ne na gaske yana bin Jamus, ya hito an san shi, da bai wannan magana ba. Saboda ina tunanin yanzu Aliyu ɗan jarida, kai shi da kake cewa duk wani babba a ɓangaren Jamus ko kudu ko Gurma da ya magana, yana magana ne da yawu na ƙasa gaba ɗaya a haɗaɗɗiyar ƙungiya wadda ake tare.
In ɗauki mutum uku: ɓangaren Jamus shi ba wani 'yan kuzo, ɓangaren Gurma da shi Alhaji ya bi bin su kashin kare, ɓangaren kudu kuma shi Alhaji Tanko daraktan magina. Duka ɗaya daga cikin su duk wanda ya magana yana yi ne da yawu na ƙasa gaba ɗaya.
A Ahmad Makera, bara mu je kai tsaye duba da yanayin lokaci. Bara mu je kai tsaye ga maganar da shi Alhaji Umar Sokoto faɗa, sannan da maganar da ka faɗa guda ɗaya yanzu cewa shi Alhaji Umar Sokoto ba wani ne wanda ya zama an san shi ba.
Na'am.
Yanzu bara mu fara da maganar da kai ɗin nan kafin mu je ga kai tsaye da abin da ya faɗa. Akwai ƙungiyoyi na masu sha'awar kallon dambe, shine kudu, arewa da kuma gurmaɗa. Akwai kuma wanda ba sa cikin ƙungiyoyi, na ba sa cikin wannan ƙungiya na ɓangare uku ɗin nan, arewa, kudu da gurmaɗa.
Na'am. Na'am.
Kuna gani duk wanda baya cikin wannan ƙungiya ba shi da yanci ya magana ya faɗi ra'ayinsa a harkar wasan kallon dambe?
Na'am. Kowane ɓangare mutum yake, ko yau ka fara kallon dambe kana da ra'ayin da zaka faɗi naka, amma idan zaka faɗi ra'ayinka kafin ka faɗi shi ka tauna shi ka san amsar da dan baka san amsar da za a maida ma ba. A ɓangaren Jamus akwai irin wannan mutane wanda ba sa shigowa cikin dandali ko ba su nuna kansu. A ɓangaren Gurmaɗa akwai, a ɓangaren kudu akwai. Amma wanda baya so a san shi ba zai fito kafar sada zumunta irin taka tasha ya zo ya fira ba. In har da gaske Alhaji Umar ke yi Sokoto abin da yake yi ba dan a sani ba, da ya zauna ya ci gaba da yin abun shi ba tare da dan yanzu ni ina iya kawo misalan mutanen da suna yi amma suna nan a ɓoye ba su fito an san su ba, kuma masu yi ne kuma duniya ta san suna yi. Ko idan ɓangaren Jamus ka san akwai wanda ke yi wanda bai fito dandali ba, ko idan ɓangaren Gurma da kake in bacci a haka, idan ɓangaren kudu kake ka san wanda za ka iya kira yanzu yanzu ya yi abu a ɓangaren dambe amma baya fitowa, mun san su. Kuma mun san cewa dan irin wannan magana ba za ta hito da su su zo su yi magana ba. To shi din yana so a san shi ne ko bai nuna kanshi ba. To ya kamata har yana so a san shi ne kamar yadda aka san cewa din ka san Aliyu Muhammad ita hasara ciwo ce. Allah ya riga ya raba al'amarin shi, a mutum ya yi haƙuri da rabon da Allah ya ba shi. Wannan Alhaji Umar Sokoto ina ga kamar kasuwanci, ɓangaren kasuwanci guda ne da shi da ciyama Alhaji Yahaya. To idan yana da wani issue ya kamata ya bar shi ɓangaren can. Saboda ka san ita hasada ciwo ce ta kowane ɓangare. Mutum idan yana ganin ka wuce shi kuma zan akwai hasada a zuciyar shi, zai iya towa ta wani ɓangare ya fake da shi yayi wannan magana.
Ai Ahmad Maƙe
Saboda idan abin da yasa na yi wannan magana, Aliyu, saurare ni, abin da yasa na yi wannan magana, a ta magana da ya kawo cewa wai Alhaji Yahaya wane ne shi, yaushe aka san shi a wannan harkar, yaushe ya shigo a ciki. Kaga duk wata magana ce wannan wadda bata shafi wannan ba. In yau ya shigo Gurmaɗa ko ya shigo harkar dambe aka ce an ɗauki amma ba shi shugabanci, gaskiya ne. Dan saboda duk wanda bai bin shugabanci ba kowa ne ba. Saboda idan a cikin tambayar da kai mai akwai ma tambayar da kai cewa an san da zai yi magana, ya ce shi a karan kan shi yake magana. Kaga kenan ina iya ce maka ma ina iya fasara shi da shi bai yarda da shugabanci ba. To tun da bai yarda da shugabanci ba, kaga wannan ya kamata aje shi a matsayin ba ma kowa ne ba, shi ba kowa ne a harkar ba. Yana so ya sa kan shi ne a san da shi, to ya fito duniya ya nuna kan shi, ya sai ma kan shi girman da yake so ya samu, dan yanzu ba shi da shi.
Ahmad Makera, abin da Alhaji Umar Sokoto ya faɗa hujjoji ne ya aje cewa Alhaji ya kashi Ankari, Ali Kanin Bello ya yi magana, kuma a maganarsa ya ce Ali Kanin Bello bai kyauta ba a wannan magana da ya yi na cewa idan yana so dambansa da garkuwa ba buge shi ke so ya bayyana raunata shi ne, kamar yadda shi Ali Kanin Bello ya faɗa.
Na'am. Na'am. Na'am.
A hujjojin da shi Umar Sokoto ya faɗa, ya ce Alhaji ya kashi Ankari shugaban Gurmaɗa ya yi magana makamance irin wannan a shekara 2 da ta wuce, da ya ce damban ɗan Alin ɗan Shago da kuma autan na Aisha, ya ce idan ɗan Alin ɗan Shago bai faɗi ba, ɗan Alin ɗan Shago sai ya haukace. Kana ga wannan magana da Alhaji ya kashi Ankari da ta maganar da Ali Kanin Bello ya yi, wacce ce za ku kwatanta ta in kuka sa ta a sikeli, ya batun yake?
Aliyu, abin duba nan idan ka kalla shi a Alhaji Umar da a ce mabibiyin harkan ne, an san shi ya sani. Da ya san cewa Ali Kanan Bello ba wannan ce firarsa ta farko da ya faɗi wannan maganar ba, kuma ba wannan abu ne ya yi na farko ba. Ina ganin duk wanda ke bibiyar shafukan sada zumunta ya san Ali Kanan Bello ya yi wannan firar za ta kai three times cewa baya son Garkuwa. Har ma akwai lokacin da ya taɓa danganta da shi bai son shi, Ebola bai son shi. Alhali Ebola bai fito ya faɗi duniya ta sani ba, amma shi ya faɗi cewa baya son shi, ba su ɗaya ba su biyu ba. Sannan Alƙanan Bello ya ƙara da ma ba baya son inda ta nuna bai so, tunda har ya nuna ya sha ya yi dambe da 'yan damben mu ya taka musu waya. Zan baka misali, ya ma Kurman Suru a Sokoto.
Ya yi ma a shagon ɗan kulu a jihar Kano, ya buge shi, ya jawo mai suma. Ba na mantawa mamar ya yi Mamman ɗan sannan Allah ji shi drama yana raye har yayi korafin bai kyauta abin da ya yi ba. Sannan ya yi wa garkuwar Cindo a Katsina, ranar da garkuwar Cindo ya sa shi gudun nan ya gama, ya je garkuwar Cindo na kwanci hannun shi, ya mamaye shi, ya doke shi. Sannan akwai ire-iren waɗannan misalan da dama da Ali kaga Ali Kanin Bello bayan ya faɗi sannan ya aikata. Sannan magana na gaba, shi Alhaji ya bi soka shankari da kai bayani, ya ce cewa ɗan Aliyan ɗan Shago idan da a dambensa bai faɗi ba da ya yi hauka. Ya faɗi wannan magana.
Eh, shi ne ce misali in kuka auna maganar shi Umar Sokoto, in kuka auna maganar shi Ali Kanin Bello da maganar magana da Alhaji ya kashin kare shugaban Gurma da ya faɗa, a sa ta askeli, ya za ku kwatanta ta ku a matsayin ku na waɗanda kuke cikin wannan ƙungiyoyi?
A matsayin da za mu kwatanta wannan a mizani, mu a namu a yanda muka ɗauka, ina ganin mun ɗauke shi a ciyaman ya yi wannan maganar azum wasa azum kuma tallatawa ga naku shafuka na zumunta na kallo, saboda shi ɗan jarida kullum yana son sabon abu wanda za a yi mai wanda duniya za ta ɗauki wannan abun ta kalle shi, ta ɗora a kalli wannan al'amarin. Shi a tunani na yayi wannan abun, shi kuma Alƙalan Bello yana yin yayi wannan abun har cikin zuciyar shi bayan yayi so ɗaya so biyu so
Ahmad Makera, Ahmad Makera, ban katsi numfashinka ba. A bidiyon da shi Alhaji ya kashe Ankari yayi wannan batu, zaka ji har yana rantsuwa a ciki. Kuna ganin duk da haka ba ku gamsu da wannan rantsuwar da ya ba? Kuna ganin cewa ba ya faɗa ne a wasa duk da rantsuwar da ya yi?
Gaskiya mun ɗauke shi a matsayin ya ɗauke shi a matsayin wasa ne na adawa na tsakanin Jamus da Kudu, ya yi ta a matsayin raha, wasa da dariya. Kuma ina tunanin in ba kai ne dan ɗan jarida da ka bi shi kuka yi sake wannan magana, akwai ɗan jaridar da ya bi shi ya tabbatar ma duniya cewa wannan magana ya yi ta ne cikin raha, sannan ya yi ta ne a zama wasa, kuma bai ɗauke ta za ta kai haka ba, kuma ya ba duniya haƙuri cewa duniya ta yi haƙuri da wannan magana. Amma Alƙanin Bello ya yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, kuma bai taɓa fitowa ya ce ya yi apologize akan wannan maganar da yake ta cewa baya son ƴan damben Gurmaɗa ba, kuma yana yi ne saboda ya raunata mutum.
Ahmad Makera, misali wannan batu na shi Umar Sokoto ya kwatanta shi da cewa ya kamata a ce shi shugaba na Gurmaɗa wannan batu da ya yi akan ɗan Alin ɗan Shago ya fito duniya ya nuna duniya cewa kuskure ya yi, kuma idan ya fito ya nuna cewa duniya kuskure, kuma bai kamata a ce in har za a ɗau mataki akan Ali Kanin Bello na wannan batu, shi ma Alhaji ya kashe kare ya kamata a ce an ɗau mataki a kansa na wannan batu da kana ganin duk da haka bai zama hujja akan maganar shi Alhaji Umar Sokoto ba?
To Aliyu, abin da zaka duba, wancan lokacin babu kungiyanci, ba a ƙungiya ba ta haɗin kai irin na wannan lokaci da
A kowancan lokacin akwai ƙungiya, Ahmad Makera. Ai a kungiyancen ma kuka zo, a kungiyancen ma kuka zo gidan damban bambarewa.
Eh, amma ba a yi ta yanzu kamar yanzu. Ina gaya maka wannan ƙungiyar har wata a haɗa kai guri ɗaya in ya daɗe ya daɗe ya kai wata 6. Me yasa nace maka wata 6? A Katsina aka yi wannan ranar ɗaurin auren Tukur Gura ma da muka haɗu, ina ga ko bai kai shekara 1 ba. A wannan ranar aka fara tattauna ƙungiya ta zama haɗe guri ɗaya, Kudu, Jamus, Gura Maɗa ta zama tafiya ɗaya, ta zama a murya ɗaya a duk lokacin da abu ya faru. Idan ɗaya ya yi magana an dai shugaba na ya shafi kowa da kowa. Sannan ina ƙara jaddada maka Aliyu ɗan jarida, Umar Sokoto ya san cewa magana far ciyaman ya yi, bai ce zai ɗauki mataki na karan kanshi a matsayin shi na ciyaman ba, ya ce zai sa ƙara a ƙungiyance. Ina ganin ku wanda ce zai sa ƙara a ƙungiyance na jan kunne ne yayi, ba wai ya yi magana ne a ƙashin kanshi cewa zai ɗauki mataki da Alƙanan Bello ba. Ka fahimce ni? Ya yi magana ne a ƙungiyance wadda ta shafi Kudu, Jamus, Gurmaɗa. Azin ko da zai ƙara nan ba wai zai ɗauki ta kai ta kotu ne ba, zai ƙara ne a ƙungiyance a cikin gida wadda za a zauna a yi sulhu wannan magana. Kaga idan mutum ya fahimci magana, za a zauna a yi ta ne a fefe, ciyaman na Kudu, na Jamus, gashi ne Gurmaɗa, to yaron ku yayi kaza, a jami'ai kunne. To shi Alhaji Umar inda ya kasa fahimtar magana kenan. A kungiyance ce zai yi ƙara, ya kamata ya fahimci a ƙungiyance wace ƙungiya. Kaga ƙungiya ta murya ɗaya, Gurmaɗa, Jamus, Kudu. To sai ya abin wata fahimtar, sai wani bayanin sa da yayi gaba kuma yana cewa wai Alhaji Hayya wai ya bashi umarni. So kaga wannan magana ita ma ta taɓa ni a matsayin na Gurmaɗa.
Wannan ya faɗa ya ce a ƙashin kansa ne ya magana, kuma yana da dama yancin magana, yana da dama ya faɗi wannan a Ahmad Makera. Eh, yancin magana ne, yana da dama ya faɗa ya ce ya saboda a matsayinsa na shi ai ba are ne, Abin da yake goyon baya ne ya fito ya kare shi, kuma kaga yana da dama ya fito ya kare abin da yake goyon baya.
Ba are ne, amma na cikin lungu wanda bai yi ma ƙungiyar Jamus komai ba, komai bai mata ba, bai taimaki ƙungiyar Jamus ba. Ya kamata ya hito ya nuna kan shi, taimaki ƙungiyar Jamus, ƙungiyar Jamus ta san da shi.
Yanzu misali Misali Ahmad Makera.
Tun da har so yake a san shi, ya nuna kan shi. Ai akwai jamawa yan kishi wanda mu ba jama muke ba, amma mun san suna taimakon ƙungiyar Jamus.
Misali
Kuma akwai wanda suka fito suka nuna kansu.
Misali Ahmad
Yanzu ko hasada mutum ka yi, ko hasada mutum ka yi, ko mun bakin cikin ka a duniya, ka isa ka kalli Alhaji Zurmi ka ce ba dan Jamus ne ba. Ka isa ka kalli Alhaji Babu Gambo nan ku ka ce ba dan Jamus ne ba. A matasa ire-iren mu, idan ka isa ka kalli a Dolan da ke Lagos ka ce ba dan Jamus ne ba. Ko ka kalli irin madaki a ɓangaren kudu da ke Kano ka ce ba kuɗi ne ba. Ko ka kalli Sarki Dan Isa ka ce ba kuɗi ba ne ba. A ɓangaren Sokoto ka isa kalli, akwai wani dan jarida abokin aikin ku Al'amin Sokoto. Ko yana jarida ka san Jamus ne, kuma baka isa kalle shi ka ce ba Jamus ne, saboda ya ba da gudunmuwa da lokaci da lokacin shi akan wannan harkar. Su shi Alhaji Umaru, abin da nake kira gare shi, ya fito ya nuna kan shi, ya taimaki ƙungiyar Jamus, sannan ya zama wani abu. Shi yanzu ba kowa ne a wannan tafiyar ba. Su bai ka kamata ba kungi wanda yake jagora a wani ɓangare shi hito ya kalubalance shi har ya ce ya bashi umarni. To shi wa da zai bashi umarni? Ya fito ya tsaye matsayin shi shiwa.
Duba da lokaci, Ahmad Makera, wannan batu na a shi wanda ta iya jawo cece kuce na shi shugaban Gurmaɗa Alhaji ya kashe Ankari. Kuna nan da wannan batu ko kuma kun janye?
To batu ne na manya wannan, na tsakanin ciyaman da ciyaman, matsayin Alhaji Hayya Kashan Kari ɓangaren Gurma da Baba na yan Kuzo ɓangaren Jamus, Alhaji Sanko. Kaga ni a matsayina na mabiyi ba zan iya cewa lallai sai na ji sirrin tsakanin su ba. Doka da ya sa ta kungiyance cewa yana son ya sa ƙara Alƙalan Bela kungiyance, ban tuntuɓa na bibiya ba, amma in akwai buƙatar haka zan bibiya in tuntuɓa in ji shin wannan magana tana nan akan hakan ko ba ta nan.
Abu na ƙarshe duba da lokaci.
Duk da ma na san akwai wannan, akwai chief media na ƙasa gaba ɗaya wanda ke haɗa magana da murya guda, wato Alhaji Aminu mai anguwa a garkuwar kuda, Balarabin kuda, sarki yaƙi na kuda. Na san da yadda Allah insha Allah zai zo tattauna wannan batu akan cewa wannan maganar da ciyaman ƙasar kari ya ta ɓangaren Alƙalan Bello ya yi ta ne a kungiyance, kuma zai shaida a duniya. To Alhaji Umar ina kira gare shi, in har mabiyi ne ya kamata ya san da akwai shugabanci, akwai ɓangaren, akwai shugabanci ɓangaren Jamus. Kuma mun yarda da shugabancin Baba na yan Kuzo. Su in ko mabiyi ne ya zo ya bi shi, bai kuma kamata ya karyata ba, don wannan ta nuna ya karyata shugabanci ne. Don a kungiyance cewa mun yi magana cewa zai sa ƙara Alƙalan Bello a kungiyance, ya kamata ya fahimci me ake nufi da a kungiyance za a sa.
Shi Malam Umar bai fito ya ce ya karyata jagoranci ba, ai ya ce a ƙashin kansa ne ya magana, kuma mutum yana da dama ya magana a ƙashin kansa. Ahmad Makera yana da dama ya magana a ƙashin kansa.
To ni kaina wannan bayanin da nake maka Aliyu dan jarida yanzu ina magana ne a ƙashin kaina ba tare da sanin kowa ba.
Yau kai da kake cikin ƙungiya kenan, amma ita shiga ƙungiya misali ya zama lazum ne a ce sai mutum ya shiga ƙungiya in kana kallon dambe, ko kuma ba lazum ba ne?
Ni Ba lazim ba ne ba, ya zama lazim kuma.
To idan ko ba lazum ba ne, kana ganin mutum ba zai iya fitowa ya magana a ƙashin kansa a ra'ayinsa ba?
Mutum zai iya hitowa, amma idan ya fito ya san cewa akwai shugabanci, shi da ba jagoranci abin da yake ba a cikin shugabanci yake ba, ya kamata ya san me zai haɗi kamun a mai sannan magana duk lokacin da mutum yake tantance ce fahimci me take ne kafin ya faɗe ta.
Tunda da ya fito misali bai fito. Haka ne.
In a ƙashin kan shi yake, mu kanmu muna cikin kuma muna waje, muna abin da nake lura da kana muna a ƙungiyance kuma muna iya hitowa karan kanmu mu ce karan kanmu. Ka fahimce ni?
Haka ne. To Ahmad Makera, abu na ƙarshe duba da lokaci na hararar mu, me zaka kulle mun da shi, me kake ganin za a yi wajen wannan wasa na gargajiya da ku kuma da kuke cikin ƙungiyoyin supporters, wanda zai ƙara kawo haɗin kai a cikin minti 1.5?
To abin da zai kawo ci gaba a wannan al'amari a Aliyu, ai an ɗauko hanyar yin sa, ba abin da ya sa na ce maka an ɗauko hanyar shi. Wannan haɗuwar ƙungiya gaskiya muka mu muna alfahari da ita, gora ma da Jamus Kudu a baki ɗaya zama murya ɗaya. Su wannan al'amari na ji daɗin shi sosai. Abu na gaba ya kamata a ce magana ta zama baki ɗaya da ƙungiyar dambe. Idan aka yi wannan shine za a samu ci gaba mai ɗorewa. Su 'yan dambe su ji daɗi, ƙungiyoyin dambe su ji daɗi, sannan supporter su san an yi mutum da su, saboda ƙungiyar dambe ba ta tafiya sai da supporter. Supporter shi ne ba kuɗi yake samu a wannan harkar, kuɗin da ke shi yake ɗauka ya kashe, ya taimaki ɗan dambe, ya taimaki ƙungiyar dambe. So ya zama dole ko a yi tafiya tare da shi. So a yi haƙuri, duk wani kowa ya cire wani baƙin ciki da hasada, a zo a haɗu wuri ɗaya a zama murya ɗaya, za a samu cigaban da ake so a samu. Don koyaushe in aka ce babu shugabanci ko babu tafiya ɗaya, Ba za a cimma abin da ake so ba.
To Ahmad Makera, muna godiya da wannan lokaci da ka bamu. Idan wani lokacin ya sake bamu dama, za mu sake lalubo Ahmad Makera, kakaki, wato mai magana da yawun ƙungiyar Gurmada ta ƙasa baki da. Ahmad Makera, assalamu alaikum, muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To ina muku fata alkhairi, Ali Muhammad, ina godiya. Na gode da wannan lokaci da wannan TV ya bani. Na gode, ina godiya. Allah saka alkhairi.